Ke Bintu, me aka yi miki? Me dalilin da yasa zaki bar aiki?
Ni wallahi babu abin da aka yi min, kawai ni ma ina so na shiga makarantar nan ne. Kuma mama na ta ce ita ma ta gaji da aikin da nake yi, shi yasa kawai nake so na tafi.
To ba damuwa, bari ya fito sai a faɗa mishi.
Yaya?
Doctor, ka ga Bintu, ba yadda ban mata magana ba, wai gida za ta tafi. Na ce to ko me aka yi mata oho, amma dai ta ce mamanta ta ce ta dawo gida saboda wai makaranta za ta koma. Sai na ce to a bari ka shigo.
To in haka ne, ki ba ta sallamanta kuma ki ƙara mata da 20,000 dai ta hau mota.
To ba damuwa. Ba komai.
A bari zan shirya sai in kai ta ko tasha sai in sauke ta ko?
To.
To.
Bintu, da kin yi zaman ki, muna zaman lafiya, ki burkice ki ce gida za ki koma, ki zaman ki.
Wato ban san dalilin da yasa kike so ki tafi ba. Kuma ban san menene kika ɓoye a cikin zuciyarki zaki tafi da shi ba.
Ni haka nake, duk inda na je idan na fuskanci halayen mutanen gurin to gaskiya ni ban fiye zama ba.
Bintu, za ki amfana da ni matuƙa. Kada ki yi saurin yanke hukuncin tafiya.
Komai idan zan yi da hujjata nake yi. Saboda haka ni zan tafi, sai mun sake haɗuwa.
A saurara mana. Ki shiga mota. Bintu kuma? Ƙwarai na tuna ta. Kuma wani abu ya faru. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Wani abu ya faru da kai ta?
Ƙwarai ko Siraju.
Subhanallah.
Allah ya ta malam, menene matsalar?
Nake ba buƙata maimaita laifin da kai. Nake amma wannan matsala ita take barazanar rayuwarka a yau.
Allah ya ta malam, me yake faruwa ne? Ka faɗa mana mana.
Nake ita yarinya da ta yi aiki a gidanka. To ita wannan yarinya jikar matsafa ke. Nake kuma su matsafan na wani kyan ƙauye. Nake suka yi wani asiri. Duk wanda ya kusanci ‘yarsu, to ko ranar da aka yi baikonta, to ko ranar zai mutu. To yanzu magana ma da muke yi yanzu, ana kyan ana yin baikonta, kyan ƙauyensu, kyan.
Na shiga uku na lalace. Abokina, Allah ya gata malam, yanzu babu wani abu da za a yi saboda Allah malam a duba da Allah.
Nake hanya ɗaya ke kawai, ita ke kuma ta farko, ita ke ta ƙarshe. Nake kuma idan kana so ka rayu, to sai ka tashi a gaban duban jama'a, kake kai ka aikata wannan abu. Ka nemi afuwa a gun wannan yarinya, shi ne dodon tsafinsu, ba zai yi tasiri a kanki ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aka kallon mutumin nan takara zai tsaya ba, kuma ya tashi a gabanin dubunnan jama'a ya ce ya aikata irin wannan ta'asa.
Shi ne.
Ai girma da kima sai ya zube. Ba wani hanya ma da za a duba mana dan ƙaunar gala.
Nake to dole ko ya zaɓi ɗaya, nake siyasar shi ko kuma rayuwar shi.
Allah ya gata malam, duk biyun nan suna da muhimmanci a rayuwata. Allah ya gata malam, yanzu ya za a duba min ina zan ga wannan yarinya.
Nake tun da na fara aikinki, nake ta gano ƙauyenki, amma abun ya ƙi tira. Nake to ko sunan garin da take, na kasa tunowa.
Allah ya gata malam, na gode.
Na gode, na gode, Allah ya saka. Yau ɗin nan za mu je mu neme ta a duk inda take. Insha Allah. Tashi mu je Sirajo.
Nake to bari ka ji. Daga safiya zuwa maraice suke yin baikonsu. In ka sake suka sa mata zobe, to kawai ta mutu.
A Allah ya ba za su ba za ma ba.
Nake to ku sauri.
Eh.
Amma ai sai dai ka je Alaji.
A mu je can ma da
Ai ba za mu je tare.
sai taurin kai.
Ai lafiya nake ganin ka duk a firgice, menene ne?
Kin ga ina zan ga Bintu, ina son ganin ta ne, ina zan ganta.
To ni ina na san inda Bintu take. Shekara 2 kenan fa rabon Bintu da gidan nan. Ina na san inda zan ganta.
Ba aiki take a gidan nan ba, waye kawo ta gidan da take aiki?
Sai dai babu Talatuwa za mu nema. Dan ita take kawo masu aiki. Ni ban san inda zan ganta ba. Na tabbatar ita ta san inda take.
Baba Talatuwa. Talatuwa?
Eh.
Na san gidan Talatuwa ne.
Eh, idan.
Ina zuwa.
To, ina za ka je haka dai? To ni lafiya?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
Don Allah nan ne gidan su Baba Talatuwa?
Eh, mahaifiyata ce.
Allah sarki. Don Allah yi mun sallama da ita.
Allah sarki, Allah ya mata rasuwa.
Yaushe?
Yau sati ɗaya daga ciwon ciki, ashe ciwon ajali ne.
Kalu subhanaka la ilma lana illa. Yanzu don Allah wani taimako ɗaya zaki min. Lokacin tana raye ta kawo min 'yan aiki a gidana mutum biyu, kuma duk sunansu iri ɗaya, sunansu Bintu. Don Allah ya za in gansu.
Bintu? Bintin guda biyu ne. Akwai ɗaya Fatima Bintu 'yar Walawai. Akwai ɗaya Fatima Bintu 'yar Sudamani. To ban san wacce ɗaya kake nufi.
Eh to, ita wannan Bintun wata 'yar farfar dai haka, ba ta da jiki sosai, kuma ba ta da hayaniya, ba ta cika yin magana ba.
Ok, Bintu 'yar Sudamani kake nufi. Yau ake baikonta.
Ƙwarai, wannan Bintu nake nufi wadda ake baikonta yau, haka aka ban labari. Don Allah a ina zan ganta?
In ka san garin Sudamani?
Su da mani. Na san su da mani.
To idan ka je Sudamani, ka ce ina ne gidan Gawo, kowa ka tambaya za a nuna maka.
Gidan Gawo. Na gode hajiya. Gidan Gawo. Gawo.
Ai Karima, haki je gidan ki an so zoben ko? Zoben saka baikon ko? Yawwa, kai sauri, to Allah. Ka ku fa.
Ai kai bismillah ka ƙara mai yawa.
Ai, kai. Gashi shi dai yaron birni.
Hai.
Inna, wai yaushe za a gama ne? Ni na gaji da zaman turmin nan wallahi.
Hakuri zaki tundo abu ne na gargajiyar mu, dole ne haka al'adar mu yake koko. Kuma kina zuwa biki kina gani a gari nan yanda ake yi.
Ai kin kusa ki tashi, in an saka zobe ba shikenan ba an gama.
Shi wannan yaron ina ya tsaya kuma har yanzu shiru. Shi ne.
To goggo, tun safe fa.
Haka za ka yi haƙuri.
Zoben shi har yanzu sai yaushe ne?
Za a kawo, ba ki haƙuri.
Ai ba wannan yarinyar ya tafi an so.
Eh, Karima ya tafi a yanzu zai.
Sirajo, yarinyar nan na samu labarin a Sudamani take.
Ina jin ka. Sudamani?
Saboda haka ni yanzu tafiya Sudamani ya kama ni.
Ƙwarai kuwa.
Amma abin da nake so da kai shine ka je ka kula da duk wata sabga da kasancewa mun tsara za mu yi ta. Ka zauna da duk mutanen da ya dace ka ba su uzurin na da nake ciki. Amma da yardar Allah zan tafi yau kuma komai yamma zan dawo.
To amma wannan rabin ka san mun gida wa mambobin jam'iyya cewa za mu haɗu yau. Kuma ba ma abu muhimmanci yin mu zauna da ciyaman na fati mu tattauna da shi face to face.
Sirajo, ana ga yaƙi kana ga ƙura. Ciyaman ɗin fati mutuminmu ne.
Ko mu yi magana da shi face to face ko ba a face to face ba, ƙuri'arsa ta mu ce. Ba ni da haufi akan wannan.
Eh, gaskiya haka ne. To ka hanzarta ka tafi. To shi dan ni kaina hankali na tashi yake wallahi.
Wallahi Alhaji.
Buɗe ma gate ma.
Barkanmu da dawowa daga wannan dogon hutu da muka tafi don mu samu ƙwaƙwalwar mu ta nutsu, ko kuma dogon nazari da tunani akan abubuwan da suke gabanmu, a ga kuma wane ne wanda yake shi ne wanda ya fi dacewa mu ɗora a matsayin jagoran da za mu tafi da shi. To kafin mu dawo hutu, alhamdulillahi mun samu sabon abin tattaunawa kuma a kai wanda nake so in gaya muku daga hukumar zaɓe. Amma ba za mu tattauna ba tukuna, dole sai mun fidda gwaninmu sannan za mu tattauna akan wannan maganar na hukumar zaɓe. Saboda haka, kamar yadda aka fara, dole sai an yi zaɓen nan, sai mun da sunan mu nan, sai mun yi ɗan tinki, mun zaɓi wanda ya fi cancanta, mun kaɗa masa, sannan mun tsaye da shi mutum ɗaya, sannan za mu ci gaba da abubuwan da suka dace su. Wannan shi ne zaɓe na farko.
Ai ciyaman, bana tunanin sai mun yi wani zaɓe saboda magoya bayan Dr. Tahir mun fi yawa, kuma shi ya fi cancanta matsayin ɗan takarar.
Ta ina za a ce wai duk ta Tahir ya fi kowa jama'a?
Before, secretary yana bayan ka, amma yanzu ra'ayin secretary yana nan daidai da nawa, kuma kaga ba wanda ya fi cancanta ya zama ɗan takarar mu bayan Dr. Tahir.
To ai mu a nan gurin a tsare muke yin al'amuran. Babu wani zai zo ya zo mana da tsari kara zube ya ce za mu bi ra'ayinsa.
Kai yaro, ya kake gaya mana zancen banza, zancen wofi? Mu za ka gaya wa tsari? Yaushe ka shigo siyasa? Kan ka shigo siyasa already mun tsufa a cikin siyasa.
Ba na tsoron kowa akan gaskiya ta. Na faɗa, babu wanda zai zo mana da tsari kara zube ba bisa ƙa'ida ba. Dole sai ya bi tsari, abin da aka tsara shi za a ɗauka.
Yaro, ni kake gana zancen banza?
An gaya maka zancen banza. Ka ga amma na
Sakatare, ka wayewa. Sakatare, sakatare. Yana so ke da ya isa, ya isa.
Ya ce an gaya maka maganar banza.
Ya isa yaro. Abu doka da oda da abin da ake. Saboda haka ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi ƙoƙari mu bi rules and regulation na ƙungiya. Kada mu yi abin da zai zama by against our rules and regulation. To Allah, wannan ba girman mu ba ne. Ra'ayi ne, kowa yana da damar ya faɗi ra'ayinsa. Don haka a nan za mu tabbatar da namu ne. Waɗanda ma ba sa nan za mu ce su yi mana test ɗin mutanen da suke buƙata. Sai a rubuta, sai mu ga na waye, shikenan. To Allah ba na buƙatar kar mu sake wannan da Allah. To Allah, ku ba yara ba ne. Mu ne shugabannin nan. Idan ta ƙwace bai mana, to yaya za mu yi da raguwar kuma magoya bayan mu? Su ba su.